Kina salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina gajiya, an tashi lafiya?
Lafiya lau wallahi.
Masha Allah. Ko zan iya sanin sunanka?
Eh to dai ni sunana Aminu Umar.
Ok, daga wace unguwa?
Unguwa uku.
Ok. Duba da cewa gashi doka ta fito sabuwa dangane da zaɓar hanyoyin da za a bi a jihar Kano, a bisa ga ɓangaren sana'ar ku ta adaidaita sahu. Me za ka ce dangane da wannan?
A gaskiya ni abin da zan ce dangane da wannan magana.
Wannan ba zan iya mata ba.
Wannan magana dai ba sulhu bace ba, saboda duk wanda ya tunanin nan ba mu raina manyan mu ba dai, amma gaskiya bai tunani mai kyau ba.
Wai masu nefa ne don
Saboda yanzu idan ka duba duk matasan mu duk rabi da kwatan su dan sau suke ja, ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
To muna jan dan sau, an zo an ce mu daina ja ƙarfe 10, mun haƙura, duk da haka an rage mana kuɗi. Su kuma masu ɗan sau ba ruwansu, in dai suka baka babur ka kai musu kuɗi kawai suke so. Ba haka ba ne? To yanzu an dawo an ce za a ajiye baburan mu, kuma sannan a zo shi gwamna ya ce zai kawo motarsa su dinga ɗiban mutane ana kaiwa ana saukewa.
Gaskiya ne.
To kaga kenan rabi da daba mutanen da suke hawa ɗan sahu, idan za ka sa mutum 100 to wallahi 90 duk 'yan daba ne. Kaga kuma 10 a cikin 90 ba za ka haɗa 10 da 90 ba.
Gaskiya ne.
A haka wani yake samu ya ci da uwarsa, matarsa, wani ɗansa, wani ‘ya'yansa, duk muka haƙura muke hawa saboda mai a tare rufa kai asiri. Gashi yanzu harkar daba ba a yi. To yanzu wannan abin da aka fito da shi na cewar wai a lallai a dole, wannan abin da aka shigo da shi na cewar a lallai a dole mu sai dai mu ajiye baburan mu, motoci su dinga ɗiban mu. Kaga ba mu da yancin da mu samu kuɗin kanmu kenan.
Gaskiya an danne mana haƙƙin mu.
Kana zaune yanzu in dai wannan dokar ta ci gaba da aiki, za a iya zuwa a sama duka a ƙwace ma waya, har kashe ka za a iya yi. Saboda me? To mutum da ya ci ƙaya ne, abu zai yiwu ba. Shi kuma mai babur kira ake kai mai kuɗi.
Mu yan adaidaita sahu an shiga haƙƙin mu ko?
Ka gane? Mu ƴan adaidaita sahu gaskiya wannan abin da aka mana ba gyara aka mana ba.
Ba yi mana adalci ba.
Saboda wannan ɓaci ne. Saboda idan da aka ce za a tafi yanzu, mutum kullum ya saba ya riƙe 2,000, 3,000, duk inda ya kwana biyu bai riƙe 500 ba za a samu matsala.
Gaskiya ne.
Saboda ko nawa zai ɗauka, ba haka ba ne ba?
Wai an cuce mu, mu an shiga haƙƙin mu.
To da sauƙi ma idan dai ɗauka kai, amma yanzu in dai aka ce dokar nan aka ya tafi, a duba halin da muke ciki yanzu ma mana. Ballantana zuwa ƙara ribanya wani. Ka ce 10 mun haƙura, yanzu kuma ka zo ka da ka ce ɗan sahun ma babu. Kaga talaka shi so ake a kashe shi, ya daina amfani kwata-kwata. Saboda wannan ɗan sahun dai mu da shi muke ci da shi muke sha, mu kan mu sutura.
Shi kake taimaka iyayenka.
Kuma nan ƙarfe 10 nan aka ce mu daina, muka bi ma muka yi maka biyayya a matsayinka na gwamnan jihar Kano, muka daina yawo ƙarfe 10, duk da ka shiga haƙƙin mu amma ba mu yi magana ba. Ba haka ba ne?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma gaskiya wannan haƙƙin dole sai mun yi magana.
Sai mun yi zanga-zanga ma ya mun fito, ƙarya ne.
Saboda in dai aka ban mu, ka gane? Idan dai aka ban mu a haka kwana ɗaya, biyu, uku, mace ba ta fito da wata ba ma za a ƙwace.
Wallahi sai mun yi zanga-zanga. Kuma da shi kake taimaka iyayenka. Shi muke ci mu sutura a taimaka wa
Kuma maganar sata, idan ma so yake a daina sata yanzu kullum ruwa, saboda wallahi tallahi wani rabon da ya ɗauki kayan mutum ya manta tunda ɗan sau ya zo. To kaga yanzu in dai ɗan sau kuma babu shi, ina zai koma? Ba sata ba?
Gaskiya ne.
To shi kuma mai kwaci mai zare mu mutum ƙarfe ya buga mai wuƙa ya karɓi waya, da yanzu ya daina saboda ɗan sau, shi ma me zai koma? Ba zarewa ba? To wallahi tallahi kana zaune ma a ƙofar gida shago ma sai aka gara buɗewa. To baka da kuɗi, baba ka bata da abin da ta ci, baban ku ba shi da kuɗi, kuna gidan haya. An ce wai dole sai ka je an zo an karɓan maka babur, an ce ba za ka yi aiki da babur ba, a ina za ka samu kuɗi? Kana kallon babarka za ta mutu don yunwa, ba za ka zo ka turmishe mai shago ka ɗiba abinci ba.
Gaskiya ne.
To idan kuka rigima da mai shago zai iya maka ma abu ko kai ka maka mai akan wannan. Kaga an zo an haɗa mu rigima kenan ko?
Gaskiya ne. Duba da
To gaskiya wannan ba gyara ba ne ba.
Mu ba yi mana adalci ba, a gaya mana za mu fito
Kawai a duba wannan ba adalci ba ne ba.
gaskiya ne.
zanga-zanga wallahi mun.
Duba da ga zaɓe ya zo kusan wannan gwamnatin bai fice wata 2 ne ko
Kuma a zaɓen ma aka danne kwari.
To zaɓe ya taho.
3 ya rage mata ba, me za ka ce dangane da wannan?
To dangane da wannan abun ka gane abin da zaɓe ya taho duk kowa ya san wannan, idan zaɓe ya taho juyewa ake yi. Ka gane abin da baka yi wa mutane a matsayin ka na gwamna kamata yayi ka dawo. Duk irin abubuwan da kake yi wanda ba su da kyau kamata yayi ka daina. Ba haka ba ne ba?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kaga idan ka daina dole ko ba dai baka da kuri'a baka ci zaɓe ba, akwai wanda dole zai ma respect. Ba haka ba ne?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma shi Bahaushe yana da wani abu. Duk irin cutar da ka mai in dai zai samu ya ci ya sha wallahi ba zai bi ta kanka ba. To yanzu babu abin da za mu ci mu sha, kaga da abin da ya faru su suka ja.
Gaskiya ne.
Ka gane?
Gaskiya ne.
Ba abun mamaki ba ne yanzu mota ta fito a ƙona ta. Eh, ka san mutanen da suke ciki har yanzu fa satar nan ake ba a daina ba amma ta ragu. To kaga in dai aka ce za a tafi a haka gaskiya maganar siyasa ba gyara ta aka yi ba. Kuma wannan magana da aka yi na wai ajiye ɗan sahu, idan dai muka tafi yajin aiki kowa zai shiga ha'ula'i. Saboda ɗan sahu ya fi mota yawa, kuma ba kowace mace ce ta ga motar da ba ta san ta ba. A irin wannan motar da yake magana a irin ta wani zai je mata tintin ya je sai irin ta ya zo, idan dai ya zo ya ɗibi mutane itika, idan ya zuge gilas ka isa gano mutum ne amma an wa mota tintin. Barayi ba sace mu za su dinga yi haka ba. To yan mafiya ma haka za su dinga ɗiban mutane.
Gaskiya ne.
Ka gani? To gaskiya wannan ba gyara ba ne, mu abin da yake bakin mu muka fitar. Idan dai an duba Ko mutum dai ko ba mutum ko bai makaranta ba aka gaya mai wannan magana ya san me ake nufi.
Gaskiya ne.
Ba haka ba ne ba?
Gaskiya ne. Ina godiya.
To ni abin da nake zuwa in ce kenan, gaskiya ba a duba mana ba.
Ina godiya.
Kawai in za a gyara a gyara, kuma mu rabbana shi zai ba mu, wai mu rabbana muke roƙa ya ba mu dan takara na gari, ba wai da ɗin ma shirme ne yasa aka dinga wannan abu. Da duk ba a sa Allah ba, sai Allah ban mu da halin mu. To mu yanzu mun waye, mu yanzu shi muke roƙa ya ba mu gwamna wanda zai kula da mu, ya mana abin da muke so. Mu ba za mu ce maka yanzu ba gwanin mu ba, saboda an tsorata mu a siyasa. Kawai bisalam, abin da za mu iya cewa kenan.
Madalla, muna godiya ƙwarai da gaske. Na gode.